Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai katari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ja mu mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zuma ka wuce sukari, duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, kai ta hawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri na mai girma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya kawo a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya tashi ya kawo ƙuduri akan farfado da martabar majalisa ga baki ɗaya. Saboda gashi kudur bakinsa lokacin da ya kawo ƙuduri akan wannan.
I know by rules, before any officer comes in here to arrest or even for any information, anything to happen in this National Assembly, there must be clearance from the chairman or from the president of the Senate. And we learned you are surprised. You didn't know anything about it. You are not informed. That's a breach. Number two, Mr. President, that's why I say I'm worried why the police are taking laws into their hands. And at the end of the day, they simply said, "Talk to the last officer." I remember when the deputy leader called the IG of police, said, did he know what's happening in the National Assembly? The simple reply he gave me that, "Talk to the DPO." How could the IG of police tell a leader of the Senate that I should report to the DPO on this matter? It's an insult, Mr. President. Number two, you remember, Mr., when governors, Mr. President, when they're having meetings, a police officer in the FCT was sent to stop governors from having meeting in a government house. And that was done, and nothing happened.
A jawabinsa ya ce, ya mai girma shugaban majalisar dattijai ta Najeriya, na tabbata bisa doka kowanne mutum ya zo nan, saboda haka duk abin da ke faruwa a nan ya kamata mu yi shi bisa doka da oda. Ya kamata duk abin da za a yi a wannan zaure ya zama an samu umarni daga shugaban majalisa, amma mun fahimci cewa bai kamata sai komai ba a kai. Mu kanmu mun yi matuƙar mamaki. Haka kuma mai girma shugaban majalisa, abu na biyu da ya bani mamaki shine ganin yadda 'yan sanda suke ɗaukar doka a hannunsu. Na tuna lokacin da mataimakin shugaban majalisa ya tattauna da shugaban 'yan sanda na Najeriya cewa, ka san abin da ya faru a zauren majalisa? Sai kakakin 'yan sanda na ƙasa ya faɗa mataimakin shugaban majalisa cewa, ka samu DPO ka tattauna? To ta yaya zai faɗa masa haka? Wannan ba daidai ba ne, wulaƙanci ne. Bugu da ƙari, na tuna lokacin da gwamnoni suke mitin da shugaban 'yan sanda a Abuja a gidan gwamnati, aka aiko 'yan sanda su tsayar da mitin ɗin. A lokacin babu abin da ya faru.
Mr. President, you remember here in the Senate, when we were investigating the issue of pension, we committee signed a warrant of arrest to bring an officer. He didn't come. At the end of the day, we came to you. You are number three. You signed that warrant of arrest for the IG of police at that time to bring that officer. On that day, the IG was not there. Even his representative was not there. That also lack of respect to this institution. Mr. President, you remember we were sent to Rivers under our committee to investigate where the police saw the state assembly members were fighting, and the commissioner of police office was just across the road. But he said he didn't know what happened, and they came and created all these problems in Rivers State. So I think, sir, we have to checkmate this matter. We have to find out whoever is involved. We have to make sure that the law takes its course. We should not allow this thing to continue. Otherwise, one day, anybody can go into this kind of situation. So, Mr. President, I know a lot of my colleagues want to speak, but But this is a very important point. We have to take note of it. Set up a committee and let that committee have a recommendation of which we must make the executive to go with those recommendations. It will be a resolution of the Senate, and let that hope that the executive will have to comply with our resolution. Thank you, sir.
Haka kuma, ya mai girma shugaban majalisa, na tuna lokacin da muka rubuta takarda akan shugaban fansho ya zo a ɗaure, amma bai zo ba. A matsayinka na uku a wannan ƙasa, ka sake rubuta takarda zuwa ga IG cewa a kama shi. IG baya nan, amma ba a yi komai ba. Wannan ba komai ba ne illa rashin bin doka da oda da kuma rashin girmama shugabanci. Haka kuma, ya mai girma shugaban majalisa, ka tuna lokacin da aka naɗa kwamiti da za su je jihar Kogi su sasanta abin da ke faruwa a tsakanin majalisu. Muka haɗu da kwamishinan 'yan sanda, muka tambaye shi, sai ya ce wai bai san abin da ke faruwa ba. Saboda haka ina sanin cewa ya kamata mu binciki wannan batu sosai. Idan muka tabbatar da masu hannu a ciki, ya kamata a hukunta su. Idan muka ƙyale waɗannan abubuwa suka ci gaba da faruwa, wata rana dukkaninmu za mu tsinci kawunanmu a irin wannan wulaƙanci. Saboda haka, mai girma shugaban majalisa, na san 'yan uwana suna da abin faɗi. Ya kamata a naɗa kwamiti don a tabbatar cewa an magance waɗannan matsaloli. Na gode, salamu alaikum.